Tsadar wutar lantarki da ma rashin ta ya zama ruwan dare gama duniya a dukkanin faɗin Najeriya. Tun bayan da aka rarraba sashi-sashi na wutar lantarki na talakawa da ma na masu galihu, wato Band A, B, C da kuma Band D. A wata sanarwar da Jami'ar Modibbo Adama da ke nan birnin Yola ta fitar, mai ɗauke da kwanan wata 11 ga watan Oktoban wannan shekarar, wadda muƙaddashin rajistara na jami'ar Mustapha Yu Migawa ya sanya wa hannu. Jami'ar ta sanar da ɗalibai da ma ma'aikatanta cewa kamfanin rarraba wutar lantarki da ke birnin Yola, YEDC, ya yanke musu wutar lantarki saboda kuɗin wuta da ya kawo musu naira miliyan 63 wanda suka yi amfani da shi a watan Agusta. Sanarwar ta ce akalla makonni 2 ne da jami'ar bata da wutar lantarki, wanda hakan ya sanya kuɗaɗen gudanarwa na jami'ar ya ƙaru saboda mai da suke saya na gudanar da ayyukan yau da kullum. Bisa wannan lamarin ne dai na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na Jami'ar Modibbo Adama da ke nan birnin Yolan, Aminu Julde Gurumfawo, domin mini ƙarin bayani yadda lamarin ya kasance.
Asalin gaskiya shi wato university maganan tsakanin wutan namu daman yana muna Band B ne. To cikin kwanakin nan a watan August, wata na takwas, su NEPAn suka ɗage suka mai da university a Band A. To kaga ba mu yi shirin haka da su ba, suka ɗauke mu suka saka mu a Band A. To daman shi bill na wutan university a wata baya wuce irin miliyan 7 zuwa miliyan 8 haka. To a cikin August ɗin nan sai suka kawo, muka ga bill na university har ya kai miliyan 63. To abin da ya ba mu mamaki, amma dai haka jami'an ta ɗau tattaki aka yi ƙoƙari aka samu aka biya cikin kuɗin nan, aka biya kaso 25, wato kwata na kuɗin miliyan 63, aka biya miliyan 15, da kuma fatan za su ba wa jami'a dama da ɗan lokaci kaɗan kaɗan za a biya sauran wannan wutan. Su kuma suka ki, suka ce dole sai dai idan aka biya ya kai rabin kason kafin nan za su dawo da wutan jami'a. Kaga jami'an nan abin da ake ciki maganan wutan nan, kusan yawancin universities da ke kasa yanzu haka Najeriya su ma suna da matsalolin wutan nan. Wasu ma bill nasu har yana kai wajen miliyan 300, fiye da miliyan 200 da sauransu. Yana cikin matsalolin da jami'u suke fama da shi a kasa yanzu haka.
Haka zalika na kuma tambayi Aminu Julde Gurumfawon yadda suke gudanarwa a yanzu saboda rashin wutar lantarkin, sai ya ce.
Batun yadda muke gudanar da aiki, wato yanzu haka dai dama akwai janareto janareto da ke cikin university. To hukumar jami'a ta yi ƙoƙari tana ba da wannan, ana samu a samo mai diesel da kuma mai na a ɗan tayar da janareto a department department da kuma sauransu, admin duka ana aiki da shi. Da fatan kuma wannan matsalan ba mu fatan zai jure haka. Ana nan muna magana da su, za mu yi ƙoƙari yadda za a fahimci juna a samu a dawo da shi wutan university.
A ƙarshe dai jami'in hulɗa da jama'ar na Jami'ar Modibbo Adaman, Aminu Julde Gurumfawo, ya buƙaci ɗalibai da suka rage a makarantar da su yi haƙuri bisa wannan lamari da suka tsinci kansu a ciki. Duk da cewa dai akasari daga cikin ɗaliban jami'ar ba sa makaranta saboda kammala jarabawa.
Babban maganan shine wannan circular da aka fitar dama don a sanar da ma'aikata ne duka da ɗalibai akan gashi abin da ake ciki, kuma ana fatan musamman ma ɗalibai da suka riƙe a makaranta, hukuma dai ta san wannan abun babu daɗi, akwai ɗan wahala da suke fama da shi, amma hukumar makarantar tana fatan za su fahimta kuma za a samu goyon bayan su a cikin wannan kankanin lokaci.
Masana da dama dai na bayyana cewa idan harkokin wutar lantarki ya inganta a Najeriya, hakan zai samar wa 'yan ƙasar ayyukan yi, musamman ma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, MSTV Hausa.